Shi wannan ƙuraje ne, wasu su kira su ƙuraje, wasu su kira su maruru, marurai ko ƙuraje. Ƙuraje da suke feso maka a jiki, ko ƙuraje da suke feso miki a jiki, ko ƙuraje da suke feso maka a fuska, ko ƙuraje da suke feso maka a wato wajen aski. Ko kuma mutum in yi tafiya daga wannan gari zuwa wancan gari sai ƙuraje su feso masa a baya, in yara ne kuma su feso kaca-kaca, wanda ake kira a Hausance canjin ruwa. To ko dai wani irin ƙuraje ne, sanyi ne yake kawo shi. To ga ababen da za ku haɗa ku yi amfani da su tsawon wata ɗaya, insha Allahu rabbi sha ake ba shafawa ba, ƙurajen za su mutu gaba ɗaya. Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirye-shiryen mu na Tilawa Online TV. Shiri ne da ke kawo muku abubuwa waɗanda suke inganta rayuwa da addini da kuma abubuwan da suka shafi lafiya ta jikunan mu. Ga masu neman ƙarin gaba bayani abin da muke, za su tuntuɓe mu da ƙarfe 10 na safen kowace rana zuwa ƙarfe 6 na yamma, kamar yadda muke ta sanarwa insha Allah. Wannan wata da muke ciki na wato July, wanda shi aka fi sani, saboda shi ake ɗauka albashi. Muna nan za mu ziyartar ofishinmu, babban ofishinmu da ke garin Yamai a jamhuriyar Nijar insha Allah. Za mu taho a kamar 20 ga wata ko 21 ga wata insha Allahu. Kuma idan muka zo za mu samu satuttuka kamar 2 zuwa abin da ya sauwaka insha Allah. Sanarwa ce ga duk mutanen da suke bibiyan mu wanda suke faɗin Afirka, musamman ta wancan ɓangare, ta yadda ta nan ne suke iya samun mu kai tsaye, tunda in mun je can za su iya kiran mu mai magana direct. Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Magana kan ƙuraje da na yi magana shine ko wasu irin ƙuraje ko maruru. Akwai maruru, akwai ƙuraje. Maruru shine ke ɗuran ruwa sai ya yi kumburi, sai an matse, sai wata ƙwaya ta fita. Ƙurajen ma akwai masu irin wannan. Ƙurajen wasu za su fito a fuska, wasu za su fito a jiki, wasu za su fito a hannu, wasu za su fito a matse matse. Ko masu irin ƙuraje ne dai na sanyi, sanyi shi yake kawo wannan. So ga ababe guda biyu da za ku riƙa haɗawa kuna yin shayin su kuna sha. Suka ce insha Allahu rabbi duk inda kai wata ɗaya kana amfani da wannan haɗin da za a gaya maka ko za a gaya miki, za ki rabu da waɗannan ƙuraje gaba ɗaya. Ba shafawa ake ba, ba hayaƙi ake ba, sha ake. Malamai suka ce na farko za ka sami ganyen gwanda. Kowa ya san ganyen gwanda, ga yanan ko ina ana shuka ta cikin gidaje da sauransu. To ganyen gwanda za a samu falle ɗaya babba. Idan aka samu falle ɗaya babba sai a tsaftace shi, a wanke shi. Bacin an wanke shi sai a samu tafarnuwa, tafarnuwa sai a samu ƙwallo ɗaya, ƙwallo ɗaya ba sili ɗaya ba, ƙwallo ɗaya, sai a ɓare ta, a daddatsa ta, a daddatsa ta. Sai a wancan ganyen gwanda an wanke shi, shi ma sai a yayyanka shi, sai a zuba shi a tukunya, sai a zuba ruwa lita 2 fiye wata 6, sai a tafasa. Suka ce za a tafasa shi kamar yadda ake dafa shayi. So wannan shi ne haɗin. Idan aka haɗa shi za a riƙa sha ƙaramin kofi da safe idan aka karya, ƙaramin kofi da daddare in aka ci abinci. Kuma malamai suka ce wannan haɗin babba zai sha, yaro zai sha, sannan mace za ta sha, namiji zai sha. Abin da suka yi togaciya shine mai juna biyu. Mai juna biyu ba za ta sha wannan haɗin ba. Akwai haɗe-haɗe na masu juna biyu. Allah da duk maganin da muke bayarwa muka ce ba muka ga mun yi shiru a kai, ba mu yi magana ba, to mai juna biyu za ta iya amfani da shi. Amma in dai mai juna biyu za ta iya amfani da shi ba, za ku ji mun faɗa. So wannan shine sahihi kuma ingantacce insha Allahu. In ka shanye ka ƙara, in kika shanye ki ƙara, wata ɗaya cir in Allah da za a nemi waɗannan ƙuraje kuma su mutu gaba ɗaya. Muna fatar za a gwada. Idan kuma aka gwada aka ga yayi aka samu nasara, to a sanar da al'umma annabi duk inda suke su ma su gwada. Shine riba ka, shine riba ki, shine riba na. Muna muku fatan alkhairi. Ma'assalam.